الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. ‘Yan uwa masu daraja wanda suke biye da mu a cikin wannan shiri a wannan tasha mai albarka, mu ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokacin muke magana akan ayoyin Qur'ani masu daraja da suke magana akan ɗan adam da kuma shirye ɗan adam da kuma hanyar da zai samu kamala a rayuwar shi ta duniya ta hanyar annabawa alaihi musallam. Mun shigo magana akan cewa me ainihin ayyukan annabawa alaihi musallam, wanda su ne kenan suke gwada mana alaƙar ɗan adam da kuma su wayannan annabawa ɗin. Cewa akwai ayyuka da yawa jere wanda Qur'ani ya kawo, wanda su ne ayyuka na asasi na annabawa alaihi musallam, kamar kenan bayani akan Allah mahalicci, sifofin Allah azza wajal mahalicci, da kuma bayani akan saƙonnin Allah azza wajal, da kuma gargaɗin mutane da kuma yi musu tsoratarwa idan suka kauce ma abin da Allah azza wajal ya tsara a rayuwar duniya akai. Ɗaya daga cikin abu na huɗu daga cikin ayyukan annaba na asasi a rayuwar duniya shine me? Ma'arif, ilmin maka wanda ainihin annaba suka zo da su, wanda suke ƙunshi a cikin littattafan da aka saukar da su, koyar da wa'annan littattafan da koyar da al'umma wa'annan abin da suka kusa na ilmoma da tabbatattun abubuwa wanda ba a samu su in ba ta hanyar wahayi ba, ɗaya daga cikin ayyukan annaba ne alaihi musallam. Kamar da muka ambata cewa zama annaba masu ɗan saƙonni ya sha bamban da sauran ma'ai wanda suke aikin ida saƙo, wani zai ɗauki saƙo ko ya ko wani fayil ko wata wasiƙa ya kai zuwa ga wani mutum ko kuma wani ofis ko wata ma'aikata ba tare da ya zama dole sai ya kalli ya dibi wannan saƙon ba. Da su annaba alaihi musallam su 'yan saƙo ne, suna fassara saƙo ne ta hanyar zantuka ɗinsu, suna fassara saƙo ne ta hanyar ayyuka ɗinsu. Bala ma saƙon ma ba ma zai yi a san shi ba sai ta hanyar su alaihi musallam ake iya sanin saƙon. To sanar da wa'annan littattafan da gaba ɗaya da suke ciki da bayanin fassara wa'annan littattafan da sauransu, wannan aiki annaba alaihi musallam ne. Allah za mu ga wannan a cikin ayoyi masu daraja da Allah yake magana akan littattafan annaba alaihi musallam. Misali, Annabi Musa alaihi salam a cikin suratul Araf aya ta 145 yana magana akan at-Taura, yana cewa game da Musa: "Ya Musa, inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, fa khus ma ataituk wa kun min shakirin." Ya kai Musa, lalle ni na zaɓe ka ne abin akan mutane ta hanyar saƙonni na, ka zama dan saƙo na kuma da hanyar magana ta. Saboda haka ka amshi, ka riƙe abin da na baka, kuma ka zama cikin masu gode ma Allah azza wa jal. Yana cewa to me yake cikin wannan attauran? Menene aka ba Musa alaihi salam? Ke cewa cikin wata aya ta gaba: "Wa katabna lahu fil alwah min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay, fa khusha fa khus bi ahsaniha fa khusha bi quwwatin wa amru qawmika ya'khudhu bi ahsaniha, sa'urikum daral fasikin." Cewa mun rubuta musu a cikin attaura daga dukkan komai na wa'azi da kuma bayani daki daki da dukkan komai, idan abin da suke buƙata a rayuwarsu su bani Isra'ila ko kuma al'ummar da aka saka da attaura a cikin su, duk abin da suke buƙata na shari'a a lokacin wanda suke da alaka da ainihin shari'arsu da samun cigabansu da samun sa'adansu da samun kamalarsu, wannan yana nan rubuce a cikin attaura, tafsilan li kulli shay. Saboda haka ka riƙe wannan abin da ƙarfi, ya kai Musa alaihi salam, kuma ka umarci al'umma ka mutanen ka su riƙe abin da ke cikin ta da abin da ƙarfi da kyautatawa. To wannan bayanin akan abin da ke ciki da sauransu aikin annaba alaihi wasalam ne. Za mu ga wannan a cikin shi ma ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ɗaya daga cikin ayyukansa shine mai bayanin Qur'ani, bayanin abin da ya kunsa Qur'ani da kuma fassara da sharhin abin da Qur'ani ya kunsa daki daki ga al'umma. Abu na gaba na biyar daga cikin ayyukan annabawa alaihi wasalam shine ɗuɗɗuke saɓani, rarrabe saɓani. Wato kenan ya ake idara, ya aina ake al'umma dama a ɗabi'ar ɗan adam, idan ana cikin al'umma kasance suna da saɓani, saɓani na yanayuka daban-daban, saɓani na ɗabi'a, na yanayin halitta da sauransu, wanda zai iya kawo da gingimu a cikin duniya. Idan ka sami ya daga baki ɗaya a yanayin ɗan adam da sauransu da yake sai mallaki abu, yake samun shi kawai ke da abin da sauransu a kai, to wani lokaci ana samu saɓani mai yawan gaske gaske, wanda yau irin wannan saɓanin yana buƙatar makoma. A ina za a koma ne domin warware wannan saɓanin kenan? A ina za a koma ma domin hana abin da zai iya afkuwa Sakamakon wannan bambance-bambance da ke cikin ɗan adam na saɓani, wannan zai iya rusa ma ɗan adam gabaki ɗaya, ya sa shi ya samu ci baya, kuma ya zaka shi bai samu cin gajiya a ainihin samun shi a cikin rayuwar duniya ba. To ɗauke wannan saɓanin da rarraba da kuma kawo abin nan ƙarshe akan gardandami da jaye-jaye da sauransu, wannan na cikin aikin annaba alaihi wasalam. Allah na cewa cikin suratul Baqara: kana nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu an-nabiyyin mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqq liyahkuma bayna an-nas fima ikhtalafu fihi. Cewa jama'a sun zama al'umma ɗaya ne, sai Allah ya aiko annaba suna masu bishara, masu gargaɗi, kuma ya sauka tare da annabawan littafi da gaskiya saboda ya hukunci tsakanin jama'a ga abin da suke samun saɓani a cikin shi. Wato kenan hukunci jama'a kan saɓani da warware saɓani da kuma abin nan kawo ƙarshen rigingimu da sauransu a cikin al'adam, wannan aikin annabawa alaihi wasalam ne, suna yin shi madadin Allah azza wa jal, aikin annabawa alaihi wasalam ne. Kuma annabi kamar wata aya ma Allah na cewa ta hanyar Annabi Isa alaihi salam: wala ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi. Na zo ne kuma domin in muku bayanin, in bayyana muku wasu ɓangaren abin da kuke samun saɓani a kan shi. Yana cikin aikin annaba alaihi wasalam. A dunkule wayannan abubuwan guda biyar su ne aikin annaba alaihi wasalam. Kenan abin nan gargaɗi, tabligi da kuma isar da saƙonnin Allah azza wa jal da fassara littattafansu da sauransu. To idan muka zo a gurguje, muna so mu zo ƙarshe wannan bahasin cewa annabtaka ta ƙarshe ta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, zisam shi ma wa'annan ayyukan da annaba ke yi shine aikin shi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, amma a mafi yawan kolin kamala. Saboda kasancewa annabtakan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ita ce annabtaka ta ƙarshe. Ba wani annabi bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala, shine annabin ƙarshe ga baki ɗaya, kuma littafinsa shine ƙarshen littafi ga baki ɗaya, ba wani littafi bayan littafin shi ga baki ɗaya. Shi annabi ne alami, wato gaba ɗaya duniya ga baki ɗaya tun daga lokacin shi har zuwa ƙarshen duniya shine annabin su, ba za a sake aiko wani annabi baya ba. Kamar da ayoyi da yawa da kuma hadisi wani abu da sunane cewa ma'aikin Allah shine annabi ya rushe ƙofar annabtaka. Allah na cewa ma kana Muhammadu cikin suratul Ahzab, ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Akin Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama bai kasance baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, shi kawai manzon Allah ne kuma cika muku annabawa ne. Wato shi ma'aikin Allah shine rufe annabtaka. Wanda Allah mutum zai tambaya ce, me yasa aka rufe annabtaka? Saboda ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka rufe annabtaka shine me? Babu wani abu daban wanda ƙari a kai bayan abin da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya zo da shi wanda da ke buƙata. Babu shi, daga shine ƙarshen abin da adam zai iya samu. Wato inda za mu ba da misali sai mu ce misali me? In za mu ba da misali mu ce kamar mu ce kila ce makaranta ce. Makarantar da tana da aina azuzuwa kusan aji aji guda shida. Wato kenan matakan ilimi daban-daban, daga wannan ajin sai zuwa wannan ajin, daga wannan ajin sai zuwa wannan ajin. Idan mu ɗauka cewa aji na shida shine ƙarshe, nan ne ake yayin malamai su zama malamai ga baki ɗaya. Daga nan kuma babu kuma wani littafi kuma wata marhala ta baya da suke buƙata kenan yanzu. Wato kenan kayan su zama malamai su ƴan su wayannan ƴan wannan makarantar suna buƙatar kenan nan ajin farko da aji na biyu da aji na uku har zuwa aji na shida. Daga aji na shida kuma ba sa buƙatar wani abu sabo a yanzu, shine ƙarshen abin da za a ba su. Kaga kowane aji yana buƙatar lashe littafi da kuma malaman shi. Kowane aji da nashi irin malamai da kuma irin littafin da yake buƙata kuma irin syllabus ɗin da yake buƙata. Amma idan an kai aji na shida yanzu ba buƙatar yanzu kuma a yi aji na bakwai. Saboda duk abin da za a koyar a cikin aji na shida, ajin na bakwai ma shine za a koyar da shi yanzu. Yanzu kenan ba buƙata da sauransu. To haka suke, haka shi ma kamar take a yanayin annabtaka. Duk abin da annaba ɗa yana tafiya ne daidai yanayinsa, daidai ta abin da wayewansa da iliminsa da kuma ci gabansa, daidai abin da yake buƙata da ainihin ilimin da yake buƙata a bashi dangane da Allah azza wa jal da kuma saƙonnin Allah azza wa jal da dokoki ne daga Allah azza, daidai yanayinsa, daidai ci gaban shi. Da da kamar jariri ne. Za ga ɗan adam yana da yanayi a cikin yanayin tashi shi a halitta. Lokacin da yake jariri, abin da yake buƙata na abinci ba shi yake buƙata ba bayan ya kai shekara 1 ko shekara 2. Wato yana ƙara girma ne, yana buƙatar wani abinci ƙari a kan me wanda yanzu kenan ya wuce wannan matakin da abin da ya wuce shi. Akwai mataki na gaba da yake buƙata na ainihin abinci da kuma buƙatun rayuwar shi na yau da kullum. To abin da dukkan annaba suka zo da shi daidai buƙatun yanayin al'umma su ne. Amma ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama an kai gabar da yanzu duk abin da ɗan ke buƙata na rayuwar shi har zuwa tashin kiyama, to ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya riga ya zo da shi a cikin Qur'ani. Kenan yanzu ba buƙatar mi a aiko na annabi, duk ko da ce akwai wani annabi ya zo ma zai san abin da ma'aikin Allah ya zo da shi shine dai zai zo da shi, ba wani abu kenan ba buƙatar wannan annabi, ya zama kenan tahsil al-hasil.
Zai zama kenan ɓata lokaci da sauransu. To kasance ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi shine cika maka annabawa. Su ma dai wa'annan ayyukan da annabawan ke shine ainihin ayyukan ma'aikin Allah, amma mafi kolin kamalin su. Ma'aikin Allah bashir ne, nazir ne, kamar yadda ke ambata, wa ma arsalna inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Wato ma'aikin Allah mubashir ne kuma ya gargaɗi ne, kamar yadda annabawa suke gargaɗi kuma suke bishara, haka shi ma yake gargaɗi yake bishara. Daga cikin ayyukan annabawan da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama na asasi a cikin al'ummar mu shine mai shine tabligi, isar da saƙon Allah azza wa jal. Ma ala rasul illa al balagul mubin, ba abin da ya haukan ma'aikin Allah illa ko isar da sako mabayani. Inna alayka illa al balagh, ba abin da ya haukan ma'aikin Allah isa illa ko isar da sako da sauransu. Aiki na isar da saƙon Allah azza wa jal yana daga cikin ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama akwai tsarkake mai tarbiyyar ɗan adam gabaki ɗaya, tarbiyyar ɗan adam da tsarkake su da kuma kama hannunsu zuwa ga Allah azza wa jal. Wato ba kawai yana wasu ainihin ilimi ba ne, la, yana kuma gana musu hanyar tafiya zuwa ga Allah azza wa jal. Wanda ke sai kai zuwa ga Allah azza wa jal, ya samu alaka da Allah azza wa jal, ya samu kusanci da Allah azza wa jal, daidai kabilin da yake da ita da abin da ke ne cancanta da kuma daidai abin da ya mallaka na wanda zai iyawa, haka ma yake Allah yake bashi abin da ya cancanta ya bashi. Yana cewa cikin suratul Juma'a da kuma suratul Ali Imran ya saka maimaitawa da wata siga ta daban: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wato kina shine wanda ya a cikin ummiyin. Ummiyin su ne al'umma mutane wanda suke ba sa rubutu ba sa karatu. Wato ya aiko a cikin su wani manzo yana karanta musu ayoyinsa kuma yana tsarkake su. Tsarkake mutane da tarbiyyar jama'a ɗaya daga cikin ayyukan annabawa ne, a cikin aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam na asasi. Kuma a cikin sura Ali Imran yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wato kenan Allah yayi baiwa akan mu'minai yayin da ya ainihin tara a cikin su daga manzo daga kawo kansu daga cikin su ya aiko musu da manzo, yana karanta musu ayoyinsa, yana tsarkake su kuma yana kuma koyar da su kitabu da kuma hikima akai. A taƙaice taskiyatun nufus, tsarkake rayuka da tarbiyyar rayuka da kai su zuwa ga haddin kamala yana da cikin ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ta hanyar ayyuka daban-daban daban. Misali Allah na cewa game da zakka: khus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ka amsa daga cikin dukiyansu, ka amshi ainihin sadaka zakka daga cikin dukiyansu. Me ya amfanin karɓar zakka daga cikin dukiyansu? Sai ce tutahhiruhum biha, kana mai tsarkake su da wannan zakkan da ka karɓa, wata zakkihim, tsarkake zakata, tsarkake rayuka da kuma tarbiyyar rayuka aikin ma'aikin Allah ne da izinin Allah azza wa jal. Ke da tsarkake rayuka da kuma tarbiyya da kai sai zuwa ga ainihin haddin kamalar su wanda ya dace da su. Daga cikin ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam akwai fassarar wahayi. Wannan wahayi, wannan Qur'ani da aka aiko ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ba wanda ke da haƙƙi ya fassara shi, kuma ba wanda sai abin da ke cikin shi baki ɗayan shi akan haƙiƙa in ba ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba. Kenan aikin fassara shi da sharhinsa da bayanin asarin da ke ciki da abin da ya kusa na ilmoma da taskoka na ilimi da ke cikin shi, wannan aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ne, kamar yadda ya ambata a cikin suratul Nahl aya ta 44: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma mun saka maka da ainihin ambato shine Qur'ani saboda kamar mutane bayanin abin da aka sauka zuwa gare su, kuma kila da musu yi tunani. Kenan bayanin Qur'ani, fassara Qur'ani aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ne. Kuma yana ta cikin wata ayin Qur'ani: wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana kuma koyar da su ta'lim aka wa yu'allimuhum alkitab, ba kawai yana karanta musu ba ne ba, bacin tilawa kuma yatlu alaihim ayati, yana karanta musu kuma bacin karanta kuma da kuma fassara kuma yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koyar da su kitab da hikima. Wato kila akwai bambanci tsakanin karantawa da kuma bayanin bayani ta abin da tubayin da nasu ma nazila ilaihim da kuma ta'alim. Insha Allah a cikin jisa ta gaba za mu yi magana akan kila abin da za mu iya fahimta daga ma'anar tabyin da kuma ta'alim da kuma tilawa. Amma a taƙaice karanta Qur'ani din ga al'umma da kuma yi musu bayanin abin da Qur'ani din ya kunsa da kuma koyar da su Qur'ani din dukkan ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ne. Shi kashi ma'aikin Allah azza wa jal kafar karɓan Qur'ani din ga baki ɗin shi, karatun shi da kuma fassarar shi daga Allah yake samun shi ne. Allah na cewa cikin suratul Qiyama: la tuharrik bihi lisanak lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu Thumma inna alaina bayana. Cewa kada ka dinga motsa harshenka da shi da muke gaggawan haddace shi da kuma riƙe shi la. Haɗa Qur'anin ga baki ɗaya a cikin zuciyanka aiki mu ne, jama'a ke in ji Allah azza wa jalla. Mu ne za mu yi nake na haɗa maka shi, sanuqri'uka fala tansa, za mu karanta maka ba za ka manta ba. Wata kenan abin da koyar da ma'aikin Allah Qur'ani, kira'an Qur'ani da kuma riƙe Qur'ani duka aikin Allah azza wa jalla ne. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Wata haɗa Qur'ani da kuma karanta maka shi, wannan aikin mu ne. Fa idza qara'nahu, to idan muka karanta shi Qur'ani din, fattabi' qur'ana, sai ka bi karantawa din. Summa, sai kuma mataki na biyu, bayan Allah ya karanta ma'aikin Allah Qur'ani da kanshi ya kuma haddace shi, summa inna alaina bayana, sannan kuma bayanin Qur'ani din shi ma yana akan mu ne. A taƙaice muallim da kamar yadda muka ambata, malamin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, saboda a duniya a halittu gaba ɗaya babu wani mutum wanda bai da malami in ba Allah azza wa jalla ba. Shine kawai alimin la yu'allam, kamar da muke karanta cikin du'a Kumail, ya aliman la yu'allam, wanda shine kawai malamin, shine kawai alimin da ke bai da mu'allam. Amma duk wanda ba shi ba yana da mu'allam. To mu'allim din annabawa, mu'allim din Allah azza, mu'allim din annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi shine Allah azza wa jalla. Wa 'allamaka Allahu ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allamahu shadidul quwa. Kenan mu da za mu koyar da kai Qur'ani, to koyar da Qur'ani da fassara Qur'ani ga baki ɗaya ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam ne. Kenan Qur'ani kawai shi kadai kawai bai isa ba, sai ta hanyar fassarar ma'aikin Allah, kamar yadda ke ambata cikin suratu Ibrahim, cikin suratu Ibrahim aya ta farko da ta biyu. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra kitabun anzalnahu ilayk litukhrijan nas min az-zulumati ila an-nur. Littafi ne wanda mun saka maka da shi da muka fitar da jama'a daga ainihin dufai zuwa ga haske. Wato littafin kawai bai isa ba, sai tare da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Da cewa Qur'ani haske ne kuma ana samun shiriya da shi, kuma da shi ake samun fitarwa daga dufai, kamar da makaranta a can baya cikin suratul Nisa. Allah na cewa game da ainihin Qur'ani, game da Qur'ani, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Duk da cewa Qur'ani yana wannan aikin, amma tare da wa yake wannan aikin? Da sharadi ta hanyar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kitabun anzalnahu ilayk litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Littafi ne mun saukar ma da shi saboda ka fitar da jama'a daga mi? Daga dufai zuwa ga haske. Kenan aikin fitar da jama'a daga dufai zuwa ga haske aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam ne ta hanyar Qur'ani mai girma. Aiki na ƙarshe daga cikin ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kuma aikin yanayin annaba shi ma da su sami yanayi, shine me? Aikin hukunci tsakanin al'umma, tafi da al'amuran al'umma a gwamnatance, alƙalanci a cikin al'umma, shi ma yana cikin ayyukan annaba, aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah na cewa cikin suratul Nisa, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Na riƙe da Ubangijinka, ba su imani ba har sai sun shika hakim mai hukunci akan abin da ya zai wakana tsakanin su na ainihin saɓani. Ta kai ne hakim, kai ne hukuma, dole a kuma zuwa gare ka wajen tafi da al'amuran komai da komai da kuma rarrabe saɓani, kuma ya zama ba su ji kunci a cikin zuciyarsu ba na daga alƙalancinka ba. Kenan hukuma da kuma alqada duka aikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a cikin al'umma wanda Allah ya koshi. To tambayar da muke da mutum muke so mu sani shine cewa wa'annan ayyuka, duk da mun ce ma'aikin Allah shine cika muku annabawa, to tambaya, akwai wani lokaci da za a zo wanda ɗan adam baya buƙatar annabi? Wa'annan ayyuka ɗin dama wani mun ce wannan annabi shine annabin ƙarshe, kuma Qur'ani shine Qur'anin ƙarshe. So akwai wani lokacin da ainihin al'umma ba su buƙatar wannan ayyukan na annabi da yake aikatawa na gargaɗi, bishara, fassara Qur'ani, bayanin haka'i na littafi, tarbiyyar rayuwa da sauransu. Yaushe ne ɗan adam baya buƙatar wannan ayyuka? Kuma a kowane lokaci akwai ɗan adam da buƙatar wannan ɗin. Idan ya zama kowane lokaci ɗan adam da buƙatar ainihin jagora wanda zai shirya bai ta annabtaka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to kenan waye wannan jagora din bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama? Idan haka ne, me yasa aka rufe annabtaka? Mu kenan wanda ba mu zo lokacin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ta ya zama amfana da ainihin kenan wannan shirya ta annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama? Wannan insha Allah shine abin da zai zo a gaba a cikin jirsa ta gaba. Za mu yi bayani akan kenan ta yada adam wanda bai zo a lokacin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama zai yi amfana da shiryan ma'aikin Allah ta wace hanya, wace hanya ce Allah ya tanadi irin cikin mai irin annabtaka exactly sosai, wanda tana ake samun shiriya, ake samun kamala, ake samun sa'ada. Wannan zai zo insha Allah cikin bayanin da gaba. Za mu kai ayoyi masu albarka da suke magana akan wannan janibin. Fatan Allah ya karɓi ayyuka ɗin mu, ya karɓi ibadan mu, ya kuma amfana da mu da Qur'ani mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.